A cikin irin wannan yanayi da ake ciki na matsi da tashin hankali da yunwa da rashin tsaro da ake fuskanta a Najeriya, wanda mutanen Najeriya da Afirka gaba ɗaya da ma al'ummar duniya suna yi wa Zamfara kallon matsayin hedikwata, suna yi wa Zamfara kallon matsayin hedikwata ta duk wasu matsaloli da Najeriya take fuskanta, tun daga fannin matsalar yunwa, rashin tsaro, lalacewar tattalin arziki da sauransu. Gaba ɗaya mafi yawanci al'ummar Najeriya, Afirka da ma duniya suna yi wa Zamfara matsayin kamar mu ne hedikwatar haka. Na tabbata wannan kallon da ake muna ma shi ne dalilin da ya sa Zamfara ta zamo ta farko wurin samun mafi tsokar kaso na kuɗin da aka raba a matsayin tallafi wurin rage raɗaɗi da sauransu, kuma shi ya sa Zamfara take shiga sahun gaba a kan dukkanin wani tallafi da ake samu daga gwamnatin tarayya ko wasu ƙungiyoyi na duniya ta fannin rage raɗaɗi da kuma matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Sannan mai girma gwamna yana fitowa yana sanar da al'umma irin tarin tulubujin kuɗi da kuma tabbatarwa al'umma nauyin da aljihun gwamnati take da shi na kuɗaɗe a yanzu. So alhamdulillahi, mun ji daɗi da jajircewa mai girma gwamna wurin kasancewa wurin tabbatar da Zamfara a matsayin gaba wurin samun waɗannan kason. So sai dai al'umma suna ta ƙorafi da maganganu, musamman 'yan adawa suna matse mana lamba sosai wurin faɗar yadda gwamnatin muke kasafa waɗannan kuɗaɗen ta hanyar da su suke ganin bai dace ba. Wanda mu muna alfahari, muna jinjina sosai ga gwamna bisa jajircewa da ƙoƙarin da yake yi. Sai dai kira da za mu ƙara yi na cewa tun da daga cikin manufofin gwamnati yana cikin point agenda da gwamna ya kamfe da suna empowerment welfarism. So welfare tana daga cikin point agenda da gwamna ya kamfe da su, ko in ce da muka yi kamfe da su, mu da muna cikin waɗanda suka ba da wani kaso na tallata gwamnati har Allah ba mu nasara. Muna kira ga mai girma gwamna, tabbas project na titi da hanyoyi da duk wasu al'amura da gwamnati ta sa gaba abubuwa ne masu kyau waɗanda kowace jiha da ta ci gaba akwai irinsu. So amma a jihar Zamfara tabbas a yanzu al'umma sun fi kwaɗaituwa da buƙatar wannan tallafi na rage raɗaɗi da sauransu. So dukkanin abin da gwamnati ke yi daidai ne, wanda duk jihar da take bugun gaba da kuma alfahari da shugabanta da kuma nuna ci gaban ta samu a duniya, so tana alfahari ne da ire-iren waɗannan abubuwan da gwamnatin muke yi. So amma muna kira ga gwamna, cikin mafi yawan kason da jihar Zamfara ta samu, a yi ƙoƙarin ware abubuwa masu yawa, a ware kuɗaɗen da ya kamata a yi wa al'umma welfare, a taimaki 'yan gudun hijira, a yi ayyuka na alheri irin waɗanda ake yi ta ɓangaren shimfiɗa tituna da hanyoyi da gyaran asibitota da makarantu da sauransu. So a yi ƙoƙari a gina al'ummar da ke amfana da waɗannan abubuwan, saboda kwata-kwata waɗannan abubuwan ba za su amfani al'umma ba matuƙar al'ummar ba a gina su ta yadda za su samu ƙwarin gwiwa da lafiyar yin amfani da waɗannan abubuwan ba. So alhamdulillah, babban dalilin da ya sa yau har na fito na wannan bidiyon, wallahi ina fuskantar maganganu tun daga kiran waya, text message da duk wasu kafafe da nake amfani da su na al'ummar da na yi wa tallar gwamnati a baya, na cewa ya kamata ku yi kira wa gwamnatin ku fa ta taimaki al'umma da sauransu. To mu mun san kyakkyawan manufar mai girma gwamna da kuma ƙoƙarin da yake yi. So mun yi kira ta sigar da ya kamata ne saboda al'umma su san mun fita haƙƙi na abubuwan da suke faruwa.
Na san ban zama abin so gun ko.